Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana ga mu tare da Lawali, Lawali na Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Kafin dai in gabatar da shi, zan ba shi dama domin ya gabatar da kansa. Lawali, barkanka da shigowa wannan zaure.
So Malam Ali, barkanmu da warhaka.
Zan so masu kallo da bibiyan mu suna sauraron ka gabatar da kanka.
Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ina fatar da cewa Allah Ubangiji ya ba kowa abin da yake nema, kuma Allah ya ƙara danƙon ƙauna tsakaninmu da ku. Sunana Lawali Labaran Ɗan Gwamba. Yaro ƙarami da yake nan matashi a gidan Labaran.
Ya kuke da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa?
Labaran, in ce ai Labaran uba ne kuma baba ne, kuma shi gunduma ne gaba ɗaya gare mu.
Mahaifi ko ƙanin mahaifi ko kuma wan mahaifi, yadda kake da shi?
Labaran babana ne, mahaifina ne.
Wanda ya haife ka.
Shi ne mahaifina na ciki.
Kuma kana tare da shi a harkar waƙar dambe?
Ina tare da shi 100%, kusan shekara sun kai 3 ina jin ko 4.
Me kake kai a cikin yaran Labaran, kai na nawa ne?
A cikin yaran Labaran, a wurin kiɗi ko kuma?
A wajen ƴaƴansa, mahai wanda ya haifa.
To, a wurin 'ya'yan shi ni ne babban, saboda yayana ya rasu. Yanzu ni ne babban gaba ɗaya a cikinsu duka.
Kai ne babban ɗansa.
Gaskiya.
Haka. To Lawali, duniya tana kallon yadda Alhaji Labaran Ɗan Gwamba yake waƙa harkar dambe, kuma a harkar nan ta waƙar dambe Allah ya ɗaukaka Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ya yi suna wanda duniya yanzu a harkar waƙar dambe dole ka kira Labaran na ɗaya ko ka kira shi na biyu. To amma sai dai wai duniya tana cewa ba shi da magaji. Wai yau idan Labaran ya kwanta dama, wai za a ce babu wani wanda zai gaji Labaran sai wazirinsa.
To.
To wazirinsa kuma ai waziri daban, ɗa na ciki daban. Wai ana ganin cewa a 'ya'yan da Labaran ya haifa babu wanda ake ganin zai gaji Labaran. Amma sai gashi kwanan nan mun ga ka ɗauko waƙa, ka fara waƙa, har ma abin ana ganin kamar yanzu ka ɗauko hanya ta in yau babu Labaran za ka maye gurbinsa. Ka kalli 'yan kallo. Eh, na san masu kallo za su so su ji wannan bayani daga bakinka. Akwai buri na gadon mahaifinka?
To, ai shi aka ce dai sai an tashi wasa tushen mi komi ma dai.
Eh, wasa farin girki.
Wasa farin girki. To ai shi dama idan ana tafiya yau da gobe, yau da gobe, dole za a samu wanda zai ɗauko. Walau cikin gidanmu ina tunanin ko ni ko ƙannaina ko kuma dai wasu, ba zai taɓa yiwuwa a ce wai an rasa magajin Labaran ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni na san dole za a samu. Ko da akwai waziri, shi waziri oga ne saboda gunduma ne a gidan Labaran. Amma dai na san a yaran mu cikin waɗanda Labaran ya haifa dole za a samu ya gade shi. Walau Abubakar, walau Kamalu, walau Aminu, ko kuma ni ɗin Lawali. To amma da yasa abin da yasa na fara waƙa, ai da ina so in fara waƙan, sai na ga kawai kai ina tunanin da cewa kamar da wuya in ɗauki wannan hanyar nasu, saboda abin da nake kallon kaina ni duk lokacin da kamar na samu wata 'yar dama, ni ina ɓoyewa shiru kamar daina gani na gaba ɗaya. To muna nan muna tafiya dai yau da gobe, yau da gobe, akwai mutane da yawa masu bani shawara, "Lawali, yaushe zaka fara waƙa? Kaza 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 kaza." Ina kira musu, kai, waƙa fa wuya gare ta, saboda ni na riga da na san waƙa akwai wahala, na san meye waƙa. Suna kiran ka yi waƙa dai, ka yi waƙa, na gare kai ina ce musu ban iyawa. To sai ranar nan muna zaune da waziri da shi Labaran ɗin da sauran mutanen mu gaba ɗaya dai. Sai aka ce wa zai fara waƙa? Sai aka ce ni in fara. Na ce a'a, ai akwai Gaye na Bawa, akwai dai sauransu.
Wanda suke kamar manya ne a wajenka?
Eh, wanda suke a manya.
A group ɗin ku
a group ɗin mu. Sai ya zanta Gaye dai ya ce shi a'a. Sai na ce to akwai wani ƙaramin yaro ƙanin mu Anas. Sai na ce ya fara. Sai Anas ya ɗan fara waƙa dai kwana biyu, ni ina zaunawa ina mai kiɗi. Sai ya haka dai kamar dai abin dai sai a hankali. To kawai sai mutane suka yo kaina, "Lawali, kai ya kamata," kamar irin su Oga Murtala ɗan sarkin Gwandu. Ya kira ni ya ce, "To kai Lawali, yaushe ya kamata a ce ka fara waƙa?"
Sai na ce, kai Oga Murtala, gaskiya ba lalle ba ne in iya waƙa. Ya ce ba ai ya kamata a ce kai ne magajin babanku. Ko da dai wani irin wata rana hakan ga. Na ce to ba damuwa, amma dai gaskiya da wuya. To dai daga mutane dai gaba ɗaya sun yo kaina ana kiran kaza kaza. To ranar nan ma inda abin ya ɗan ɓata min rai. Ranar sai Waziri ya zo ya same mu. Ya ce gaskiya ku yaran nan gaba ɗaya baku da hankali, baku da tunani. Saboda abin da a rashin tunanin ku yanzu duk ranar da Labaran baya da lafiya, Waziri ni zan riƙa aiki. To idan aka ce ni bana nan, Labaran ɗin baya nan, ko kuma ni a kaddara muna nan tare da ku, shi Labaran ya tafiya wani wuri, aka ce ni ban iya, kenan wa zai zauna shi?
Ko shi ma ba shi da
Sai na duba da cikin mu dai ba lalle ba ne a samu wanda ka iya tashi shi. Kawai sai dai na ji kaman raina ya ɗan ɓaci. Sai ranar na tashi kaman zan yi, kaman zan yi, kawai sai na fasa. To ana nan dai ana nan kwana biyu, ranar Labaran shi ma ran shi ya ɓaci. Ya ce Waziri yana Mina, shi yanzu ba abin da ya koya gare ni, shi ya riga ya iya. Shi in dai waƙa ne ba inda ba na iya tura shi ya je shi waƙa. Yanzu ku ga kuna, ni duk ran da bana nan cikin ku, to wa zai zo shi gaji, wa zai zo shi waƙa? Sai dai ku zauna ku ta kiɗi kaza kaza. Sai na ga abin yayi yawa, kawai washe gari ana zuwa sai na ce su zauna, ni zan yi waƙa. Ana nan ana nan, kawai sai na zauna na ɗan fara koyon waƙa kaɗan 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 a hankali, da su Gaye na bawa da Musa da Anas suna ɗan dafa min dai ina yi. To ina tunanin dai kaman ba zan iya ba, kaman ba zan iya ba. To da yake dai ka san abin dai ba sai an ce komai ba. To daga cikin iyawan Allah da yake ka san shi Allahu galibin ahadin ne. Allah ya ɗan taimaka, yanzu dai gashi ina yi kaɗan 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 kaɗan, kuma ina tunanin dai insha Allahu in dai za a jure yau da gobe a kwan a tashi, wata yaro zai zama babba.
Eh, misali Lawali, a wannan waƙa ta da yake yi Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka na ji kan lissafo 'ya'ya na Labaran aƙalla kusan uku ko huɗu wanda kila ƙanni ne a wurinka.
Ƙanne ne a gurina.
Kuma mun ga su duk ba a gansu a wajen wannan harka ta waƙar dambe ba. Kila kai kaɗai aka gani. Su ɗin sun taɓa fitowa wannan harka ta bin mahaifinsu da sunan wannan waƙa ko kuma ba su taɓa biyowa ba?
To gaskiya dai sauran dai suna nuna kamar da cewa wai su malamai ne. Amma akwai wasu yara guda biyu inda nake tunani ni ma karan kaina in dai za su yi harkar nan, to ni ma ina tsoron su. Kaga akwai Abubakar, akwai Kamalu. To shi Abubakar ina jin shi in yau aka ce zo nan ma, at least a kira shi, ana ba shi ma ya gobe yana iya waƙa.
Saboda basirarsa.
Ni na yadda da shi, shi yana iyawa. Saboda ina tunanin kamar yaron dai ni da shi kamar ba kala guda ba ne hakan ga. Shi yau ya zo a kira shi, ina ganin kana ba shi ma yau ka ce shi waƙa, yana maka waƙa. Sai dai ya ce wai ko bai daidai ba ko ba, amma dai kana ba shi kace shi tabbacin sai yayi. Kuma ni wannan yaron bana tunanin da cewa a ce in hiddaran da shi waƙa, gaskiya mawuyacin abu ne.
Yanzu idan yanzu aka ce yau ga Labaran yana waƙa, me kake kwaikwaya a salon waƙar Labaran Ɗan Gwamba?
A salon waƙar Labaran Ɗan Gwamba. To ai ni magaji ne. Kuma waƙa dai ta Labaran dai, waƙa ta Labaran baiwa ce. Ka gani? Amma dai a cikin kalamin waƙar Labaran gaskiya ba kowane ne ya fi ƙarfi na ba, sai dai kalmar da ta ɗan buwayen hitowa. Amma dai na san ana yi yau da gobe, ina tunanin ma kamar sai na wuce, sai na mai nisa insha Allah rabbi.
Yanzu a daidai lokacin da ka fara bin, kana ɗan shekara nawa ma dai a taƙaice ka fara bin mahaifinka da sunan waƙa?
Gaskiya ina jin lokacin da sunan kiɗan nan ko da na fara bin shi na ƙare WAEC, na rubuta WAEC, na rubuta NECO.
Sunan kiɗan nan da kake
To sai muka zo sai na ce ma babanmu gaskiya ni ina son in je soja. Ya ce min a'a, kaza kaza sauransu ga sauransu ga sauransu, na ce ba damuwa. Sai na ce mai to ina son in je police, ya ce a'a, ai police ba su cika adalci ba dai, ga sauransu ga sauransu. To duk inda na hito mai dai ya ce min ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Na ce to kawai shikenan, ni yanzu duk abin da yake son in yi kawai Allah Ubangiji ya mana zaɓi mafi alkhairi. Sai ya ce to in zo mu je. Ina nan dai sai na ce kai, gaskiya ba zan iya harkar nan ba, ni ba zan je ba. Sai Waziri ya zo ya lallaba ne min magana, ya ce ai kaza kaza kaza. Na ce to da yake ni Waziri gaskiya na ɗauke, ina ɗauka ne kamar shi ne ma mahaifina. Saboda abin da ya sa ba komai nake cewa haimin ba ya ce bai, ko kuma in ce mai ga shawara duk da matsayin ina yaro ga yanda za a iya ce min a'a ba za a yi ba. To irin dai haka nan ne kawai sai na hito ina kuntuku, ai kuntuku ne kai da. Ina kuntuku, Waziri ya ga dai abin ba ta sai ce kai ka zo ka koyi kiɗin kalangu. Ina dai koyon kiɗin kalangun kaman ban iyawa, kaman ban iyawa dai. Allah da ya sa ɗan Audu ya koya min ɗinki da shi da Waziri. Yanzu ma na iya kiɗi, na iya kuntuku, na iya ɗinkin kalangu. Yanzu kuma gashi Allah ya ƙartata da ƙwarin gwiwansu, gashi kuma na fara koyon waƙa.
Akwai lokacin da Labaran ya taɓa zaunar da kai ya ce maka, ya ɗora ka a hanyar waƙa, ya ce maka ga yanda za ka yi salon waƙa, ga yanda za ka yi waƙa, ga karin waƙa, ga yadda dai ake koyar da yaro kamar misali a Kamar yanzu a ce mawaƙa, duk mawaƙi za ga kila in yana da yaro yana tsaya ya zaunar da shi ya koyar da shi. Akwai lokacin da mahaifinka ya taɓa zaunar da kai ya koyar da kai salo na waƙa?
To ni dai gaskiya magana ɗaya ce muke da shi. Yana kira min in kama jiki. In zan yi abu in yi shi da gaskiya, in daina wasa. Amma ni wannan magana da ka ce min, Waziri ne ya zaunar da ni ina waƙa, ya ce gaskiya waƙan ka da ka fara ya yi daidai. Amma gyaran ka guda, ka gyara nan, ka gyara nan, ka gyara nan, ka gyara nan. Kuma sai na yi amfani da wannan daman da ya gaya min, kuma sai na ga abin kamar yanzu yana tafiya a simple da ya ce min yana tafiya daidai. Amma shi kullum gurin labarin abin da yake ce min, ka fa dage, ka kama jiki. Waƙa ba kamar irin abin gani, dole sai ka sa ranka za ka yi, za ka yi. To kuma ina tunanin kamar insha Allah rabbi ni na sa raina kuma zan yi ne in Allah ya yarda.
A salon waƙa akwai irin su habaici, akwai irin su zambo, shine habaici ko?
Eh, shine habaici.
Irin su zambo da sauransu. Ya salon kana da salo na irin wannan a ce lokaci guda ka waƙa har kai zambo ko abin da ya
Ai, Ali. Ali, duk abin da ka ga Labaran yayi gaskiya.
Ka ji da bakinka kusa da abin magana.
Duk abin da ka ga Labaran yayi, ina tunanin da cewa insha Allah rabbi ni ko fargaban shi ba ne, kai tsaye ina iya yin shi. Ko miye ni, ko habaici ko wani abu zambo ga waƙa, kowanne aka ce in yi, ni in dai na sa kaina na san insha Allah zan iya yin shi. Ina da wannan.
A tattaunawa daban-daban da manema labarai suke yi da Labaran, muna jin yana cewa shi baya son kowa ya gaje shi a waƙa. Ka taɓa jin wannan batu?
To gaskiya ko dai na ji shi na manta, amma ai shi ma tun da ya haifa ai ya san dole ya samu masu gado ne cikin gidan shi, saboda ai abin baiwa ne. Ai yanda ya san ya haifa, to insha Allah cikin yaran shi ba za a rasa wanda zai yi ba, ko da waye ko ni ko wani.
Akwai lokacin da muka tattauna da mahaifinka Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, yake cewa shi a kullum burinsa, addu'arsa, ya ga Allah ya canja masa wannan sana'a ta waƙa, domin shi baya son sana'ar da kullum sai wani yayi rauni sannan shi zai ci abinci. To sai kuma gashi yanzu kai ka shigo salon. Kana ganin irin wannan kalamu na mahaifinku baya karya ma gwiwa?
Kai, gaskiya ni dai a nau zuciya irin wannan kalaman nashi ba sa karya min gwiwa, saboda ka san me yasa nace ba sa karya min gwiwa? Saboda shi kuwa duk inda Allah ya yi abincin ɗan adam, ko a ina ne, dole nan ne wurin neman cin abincin shi. Sannan idan kana cikin wata sana'a, idan Allah bai manta da kai ba ya baka wata baiwa wata sana'a, kana iya haƙura da waccan waɗanda ka bari su ma ka kafa su ka ci gaba da neman wani. Gaskiya ni abin da nake tunani kenan a raina.
Idan yanzu yau Labaran ya baka speaker, ya ce kai waƙa taka, kar ka kwaikwaye shi, za ka iya rera?
Haba, ai abin da ya fi komai sauƙi ne a gare ni nake tunanin gaskiya insha Allah. Ina tunanin da cewa in dai har ya ce da kaina, to ai dama ya bani ya ce in yi, to ya bani dama ya ce in yi, to ni me zan jira?
Idan kana bacci, a daidai lokacin da kake bacci kana tunanin ƙirƙirar waƙa, ko kuma dai kawai haka kake sai sanda kuka zo wajen waƙa, wajen kiɗa kake ƙirƙirowa, ko kuma a cikin baccin ka ma kana tunanin ƙirƙirar
To ai ni yanzu yanda nake tunani a raina ma, ni in dai waƙa ce, bakin dai iya gwargwadon abin da zan iya, ni ko yanzu aka ce in ina tunanin kamar zan iya bakin iya abin da zan yi, ko nashi ɗin ko cikin nau ko ina ne ma, gaskiya ina tunanin kamar zan iya yi. Da ni ban ɗauke ta ko da dai tana da wuya, ka san basira basira ne, amma dai bakin na ƙoƙari ina tunanin kamar zan iya yi gaskiya Allah ya
Yanzu a yau idan Labaran ya ce ya yi ritaya da waƙar dambe, ya yi ritaya ya bari, za ka zama makwafinsa?
Eh, to zan zama makwafin Labaran, amma akwai abu guda ɗaya. Yau idan Allah ya sa Labaran ya ce ya haƙura ya aje waƙa, to kaga maye gurbin Labaran Wazirin Ɗan Gwamba, Wazirin Labaran shine maye gurbin shi. To ni kuma kaga Waziri shine mai gidana, ko ba haka ba? Waziri zai dawo matsayin Labaran, ni kuma idan Allah ya sa abun ya ɗaure zan dawo matsayin Waziri. To shi a wannan lokacin Labaran bai da damar da zai ce min ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Waziri da dama ya ce min, Lawali, ga inda za ka yi, ga inda za ka yi, ko kuma Lawali, yau na baka dama ka je wuri kaza, ka je ka zauna kai abu kaza. In ya ce in je zan je. Idan ya ce kar in je kuma, duk yanda ka so ka je da ni ba lallai ba ne in je, saboda ai shi ma biyayya yayi aka ce ya tafi. To ka gani idan na taso na ce ni ba zan yi ba, to kenan ni awa ko kuma shi waye aure na kenan? Kaga ai dole sai da shi. In yau Labaran ya ce ya bar waƙa, to dole ni ina ƙarƙashin Waziri, sai yanda ya ce in yi haka zan yi.
Yanzu ana kallon waƙar nan ta harkar dambe kamar makaɗan suna ta ƙaranci.
Kuma ba a samun kamar yadda ake samun horarwa na 'yan dambe, a ce kullum ana samun sababbin 'yan dambe. Ana ganin a harkar waƙar dambe babu wannan. Kana ganin irin wannan ƙaranci da ake samu na horar da yara wanda suke tasowa su yi waƙan nan, kana ganin wannan ƙaranci ba zai sa gobe a nemi waƙan ma kwata-kwata a rasa ba?
To, ka san shi abin da aka ce, duk abin da ba a ƙara ma yawa, kaga dole ya kasance mai rauni. Hausawa suka ce kuma komin nisan jifa ba zai taɓa sama ba, dole zai faɗo a ƙasa. Amma dai ni ina tunanin da cewa in dai akwai gwani, to 'yan koyo ba su taɓa ƙarewa. Shi a harkan waƙa ko da yaushe su gwanayen nan suna gurin da cewa su fa idan suka wuce ya kamata a ce ba za a bar gida ya mutu ba, dole za a samu magaji. Ai kowane mawaƙi yana tunanin group ɗin shi, insha Allahu rabbi, ko da zai bari ya kafa yara waɗanda za su taso su gaje shi, saboda za a ce ai wannan group ɗin wane ne ya bari, yanzu ga yara ne kaza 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 kaza, irin haka, yanda dai tarihin group ɗin ba zai share ba.
Eh, da yawa za ka ga mawaƙa ana ganin akwai rashin haɗin kai ƙungiyar ku ta, ko kuma in ce ma zan ma ce ba ku da ƙungiya. A dai tafiyar ku ta mawaƙa, wancan na can, wancan na can, ko da yaushe aka tattauna da ɗaya daga cikin mawaƙa irin ku na harkar dambe, sai a ji sun kuna cewa ba ku da haɗin kai. Ku da kuka taso yanzu 'yan baya, kuna da wannan tunanin cewa yanzu bara ku zo ku kafa foundation ko kuma ku kafa ginshiƙi wanda zaka ga kun haɗa kan mawaƙan dambe, kun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, an daina wannan can can kamar yadda yake yanzu?
Masha Allah, an zo wurin. To ai ita harkar sana'an kiɗin dambe da ka gani, ai mu duka abin da muka ɗauki ƴan uwan mu, duka abin da muka ɗauki kanmu, mu muna kallon kanmu matsayin duka ƴan uwan juna muke. Saboda ai wancan mai waƙa, wancan mai waƙa, wancan mai waƙa, mu ba wanda muke yi cikin mu, duka kowa namu ne. Sannan mu yanzu abin da muka ɗauki kanmu, mun ɗauki kanmu matsayin tsintsiya ne maɗaurin mu ɗaya. Wai babu wancan bare, babu wancan bare, a'a, mu duk guda ɗaya muke. Ba mu da wari, ba mu da bambanci a cikin mu, kuma kanmu haɗe suke, ba wanda ba mu mu'amala da shi. Ni yanzu kaga in na tashi na je Kano ba baƙo nake ba, in na je Kaduna ba baƙo nake ba, in na je Lagos ba baƙo nake ba, in na je Sokoto ba baƙo nake ba. Kai, duk inda adda maki ɗan dambe, wai kai tunanin ba group ɗinmu ne wai kaza, ni duka ƴan uwanmu ne duka. Zan zauna in ci abinci, zan zauna in yi kiɗi, kuma za a bani abin da nake so insha Allah rabbi.
A harkar waƙar dambe akwai Sarki Baba Ɗan Moyi, akwai
Sarkin Yaƙi Ashafa.
Akwai Ashafan Kiɗa, akwai Yusufa da yake jihar Legas, akwai mawaƙa dai daban-daban wanda ƙila wasu ma ban san, na manta, zan iya manta sunansu.
Gaskiya ne.
Banda mahaifinka, waƙar waye tafi baka sha'awa?
To gaskiya in ka ce waƙar da tafi bani sha'awa, Ashafa na waƙar da take burge ni sosai gaskiya. Sannan Yusuf shi ma yana waƙar da take burge ni sosai. Abdullahi ƙanin Ashafa shi ma yana waƙar da take burge ni. Kaga shi kuma ɗan Moyi shi uba ne sukutun, ko ba haka ba ne? To waɗannan gaskiya waƙoƙinsu suna burge ni sosai.
Harkar waƙar dambe, ko in ce harkar ma kiɗan dambe da kuke kacokaf, menene abin da ya fi ɓata maka rai wanda in an yi shi a harkar dambe ko a harkar waƙa ko ta dambe ya fi ɓata maka rai?
Gaskiya abu ɗaya ne ke ɓata min rai ni a harkar nan. Ni abu ɗaya ne, ni idan zaka zo ka ci mutuncin mu, ba wai inda nake ba, duk wani makaɗi mai kiɗin dambe wanda za a zo a ci mutuncin shi har a ce ga yi kaza kaza ga kaza kaza, in dai an taɓa shi, gaskiya ina tunanin kamar ni ma an taɓa ni.
Me kuke ɗauka cin mutunci? Ka fassara 'yan kallo.
So, abin da muke ɗauka cin mutunci yanzu, kamar a ce wancan makaɗi ne makiɗin dambe, ko kana kuri kai kila, ko kana ƙungiya, ko kana mai wani abu saɓani, ka ɗan sashi wani abu, wani lokaci sai ya ɗan samu matsala bai yi maka shi ba, sai ka dinga kamar ɗaukan abin ranka, ai ina ma wani kaza, ina ma wani kaza, yanzu na ce kaza kaza. Shi fa abun duniya gudu sun fana'un ne. Idan ba a haƙuri ba za a taɓa samun wani abu ba. To idan aka yi ma makaɗi irin wannan abu, aka ɗan ci mai mutunci ko irin wani hakan ga, ina ji a raina, raina na ɓaci, saboda shi ai maroƙi na kowa ne, ko ba haka ba? Idan har dai mai waƙa, shi mai waƙa ba sai ya ce shi Gurmaɗa ne ko shi Jamus ko ba kuɗi ba ne, a'a. Idan har ya ce yana son gefe ɗaya, to yayi munafunci. Kowa nashi ne, saboda shi ne ma yake yi. Idan ka nuna ɓangare ɗaya, to waye naka kenan? Wa zaka kiɗa ma?
Da yawa Lawali, wasu suna kallon ku ku mawaƙa na dambe, da yawan ku ana ganin kuna ɗaukar ɓangare. Yau sai ka ji wancan makaɗi kaman in ka kalle shi zaka kaman wannan ɓangaren yake, yau in ka kalle shi zaka kaman wancan ɓangaren yake. Kuma kuna da irin wannan, a ce kun ta'allaka, kuna da wani ɓangare a zuciyarku ko da?
Gaskiya ni ban da ɓangare ko ɗaya a zuciya na, saboda ni abin da yasa na ce maka ban da ɓangare ɗaya, ni babu wanda ba nawa ba.
Ko ba haka ba? To abin da ma ake tunanin ana cewa nuna ɓangaranci ne ko wani abu, akwai abu guda. Ka san akwai mutunci, akwai kuma zaman lafiya. Sannan a 'yan damben ma, mu matsayin mu na yaran makaɗa, akwai waɗanda yake muna da alaƙan da yake dole mu dinga yawo da su, saboda mu suna kyautata mana, suna mana abin da muke jin daɗi. To wataƙila idan an ga muna yawo da su ne sai a ɗauki kamar cewa wai ɓangare ɗaya ne, ba haka ba ne. Dama shi a rayuwa mai kyautata maka kowa ni na san dole ka kula shi. To akwai wanda ke kyautata muna, suna yawo da mu, muna yawo da su, sai aka kamar wai muna ɓangaren su ne. A'a, ba haka ba ne. Mu kowansu namu ne, amma shi kyautatawa yana daɗi, duk wanda ya maka ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Abin da ke faruwa kenan.
Eh, na tambaye ka abin da ya fi ɓata maka rai a harkar nan ta harkar waƙar dambe. To menene kuma wanda ya fi maka daɗi, wanda kake jin lallai a koda yaushe kana nishaɗi akan wannan batu?
Gaskiya akwai abin da ke sa ina jin daɗi. Ni ina jin daɗin in ga makiɗi da shi da yaran shi sun zauna lafiya ƙalau, ana wasa ana dariya. Idan an zo gurin sana'a ba mai ƙin wani, a zauna a yi nemi abin da ake nema a tashi lafiya. Kar ya nuna wai shi babba ne, a'a, ya zauna ya ja yaran shi a zauna lafiya, ana wasa ana dariya. To wataƙila idan ana haka wata rana yaro zai iya kawo shawarar da babba zai amfani da ita, ko kuma idan kai babba idan kana haka da yaranka, to ko ne ka ce ma yaron kai ya je shi, ba lalle ba ne ya ce maka ba, yana cewa kai wani mutum da nake da shi bai taɓa min abin da raina ɓaci ba, kuma muna zaunawa muna wasa da shi, shi bai ɗauki matsayin babba ne ba, haka zai zo a zauna a yi wasa da shi a ji daɗi. To kaga ai irin wannan abun yana sa yaro ƙara shiga jikin babba, kuma yana sa shi babban ya ƙara shaƙuwa da yaro. Kaga haka yaron ba zai taɓa mantawa da shi ba, ko me ya zama dole sai ya tana da cewa ai sanadiyan wani ne.
An yi yawo da kai wurare daban-daban.
Gaskiya.
Harkar nan ta waƙa, ƙila an je Lagos da kai, an yi zama a Kano da kai, ƙila an yi zama a Minna da kai. Ina ne inda ka fi jin ga jihar Nasarawa, ina ne inda za mu ce Lawali ya fi jin ya walwala ya wataya a wannan wuri?
To ni gaskiya duk inda aka yi yawo da ni ba inda ban ji daɗi ba, ko ba haka ba? Amma sai dai shi da cewa inda kake inda kake ne. Kaga na zauna Kano na ji daɗi sosai. Ni ina tunanin ma Maraban Nyanya nan na fara koyon kiɗa. Maraba da Kaduna na fara koyon kiɗi. Sai Allah ya zama mu Kano. Muka zo Kano muna kiɗi, nan na fara iya kiɗi. Muka tashi muka je Hadija da su Waziri da Waziri aka ware mu da shi. Muka je, to daga can da muka je muka dawo, to bakin nan ne kawai ni dai komai ya zauna a hannuna ta harkan kiɗi. Bakin ne nan na ga na samu ci gaba kuma kiɗi na dawo. Muna dawowa Kano gaba ɗaya kawai shikenan ni na ga da in dai kiɗi ne alhamdulillah.
Tun da ka fara wannan harkar ta gun mahaifinka, harkar nan ta dambe harka ce wanda wata ran za ga an buge mutum a sume, wata ran kuma za ga an buge mutum ya dafa ya tashi. Akwai wani bugewa da aka taɓa yi mutum wanda kake jin kana tausaya masa?
Gaskiya to akwai wanda aka buge da yawa wanda nake tausaya ma, ba mutum ɗaya ba.
Lissafa mun guda uku.
Kaga akwai wata kisa da Dogon Awilo lokacin yana Gurmaɗa, Dogon Mamman da yawa Ramadan. Gaskiya kisan nan na ji zahinta sosai, ta ɓata min rai. Sannan akwai wani damben da an ka yi da Manu da Ramadan. Damben nan ta sani farin ciki kuma ta sani jin haushi, saboda duk cikinsu babu wanda bana so.
Haka ne.
An sake an yi dambe da babana, kakana kuma da in ce da yayanmu Garkuwa. Kai inda son samu na ne irin wannan ma bana son suna dambe. Saboda abin da ya sa ni ganin nake duka wanda aka buge cikin su ina jin zafi, saboda dukan su nauni.
Garkuwa da waye aka yi damben?
Garkuwa da Ali. Duk wanda aka buge cikin su ina jin zafi saboda dukan su nauni.
Wa aka buge a damben da aka yi?
Ni ai damben ma ana so bana son ana kisa.
So kake akan ga tashi.
Ni na son kawai a nemi abinci a ƙare duru. Amma da yake ka san shi dan dambe guri ne, kowa yana neman kowa saboda samun nasara. Idan kawai mai fatan alkhairi dai, abin da ya riga da ya zama sana'a, ba wai abin da zai tsaya mutum a zuciya ba ne.
Lawali, abu na ƙarshe, zan baka minti 1 a ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Me zaka kulle mun da shi wanda ban tambaye ka ba a wannan tattaunawa tamu?
Abin da zan kulle ma da shi wanda baka tambaye ni ba. Ni yanzu da abin da ka tambaye ni na iya baka ansa, sannan kuma abin da baka tambaye ni ma kila akwai wanda zan iya maka.
Wanda kila kana so ka samu dama irin wannan ka faɗe shi, gashi yanzu damar ta samu.
To damar da nake so da in faɗi Dai duk abin da zan faɗa abin da ka sani ne ko kuma abin da 'yan kallo suka sani.
cikin minti 1.
Da farko dai ni sunana Lawali Labaran ɗan Gwamba. Yaron Wazirin Labaran kuma. To ina wa masoyan mu fatan alkhairi. Sannan ina Tunanin da cewa dai mutane masoyan Labaran, insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda, Allah ya yarda, ni ma ina nan zuwa.
Kai ma kana hanya.
Ni ma insha Allah ina hanya. In Allah ya yarda, yanda aka san Labaran, insha Allah sai an san Lawali na Waziri.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba a wannan shiri namu na baƙinmu da muke gayyatowa, Lawali na Alhaji Labaran Ɗan Gwamba kenan, ɗa ga Alhaji Labaran Ɗan Gwamba muka tattauna da shi, wanda a burinsa a koda wani lokaci a wannan tasowa da yayi yakan so ya gaji mahaifansa, kamar yadda da mutane suke kallon mahaifin, wato shi mahaifinsa Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ba shi da magaji wanda za a iya cewa magaji ne wanda ya fito daga cikinsa. To gashi ana tunanin lalle an samu magajinsa. To masu kallo, muna tare da ku a kowane lokaci kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Kuma masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, wanda suke bibiyan mu a shafin mu na YouTube, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV da kuma Damben Mazaje TV. Haka masu bin mu a Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Haka masu bin mu a TikTok, shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe. Haka X, wato Twitter kenan, shi ma Matatar Gaskiya TV. Haka Instagram, shi ma Matatar Gaskiya TV, domin samun irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasanni na dambe da muke kawo muku a kowane lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.
Kai maza suka zauna